Siriya ta ce makamanta masu kariya daga hari ta sama sun tsare, wato sun tare wasu makamai masu linzami da wani jirgin yaƙin Isra'ila ya harba a kusa da Damascus, babban birnin ƙasar. Wani jami'in sojan Siriyar ya ce an harbi wani rumbun makamai kuma sojoji uku sun samu raunuka. Rasha ta ce harin ya yi barazana kai tsaye akan wasu jiragen saman fasinja biyu. Isra'ila dai ta tabbatar da harin. Tun farko BBC ta zanta da wani ɗan jarida da ke aiki a jaridar Jerusalem Post. Ga kuma abin da yake cewa akan harin.
The Israeli government and Israeli media have reported that Israel's Air Force has struck military installations attributed to Iran ammunition installation.
Gwamnati da kafofin watsa labaran Isra'ila sun bayar da rahoton cewar sojin saman Isra'ilar sun kai hari akan wuraren soji da ke da nasaba da Iran da kuma rumbunan makamai.
And as a result, Israel's triggered its air defense
Sakamakon haka, Isra'ila ta tayar da makamanta masu kariyar hari daga sama ta arewa, watakila masu fasalin kibiya, to amma ba a tabbatar da hakan ba.
installation in the north, probably the Arrow defense mechanism, but that has not been confirmed.
Isra'ila ta kai ɗaruruwan hare-hare a cikin yankin ƙasar Siriya don harar ƙungiyar Hezbollah, wadda EU da Amurka suka bayyana a matsayin 'yan ta'adda, wadda kuma Isra'ila ta ɗauka ɗaya daga cikin manyan abokan gabarta da kuma dakarun Iran.
Israel's initiated over hundreds of strikes within Syrian territory to target the EU and U.S. classified terrorist organization Hezbollah, which Israel considers one of its main enemies, and also Iranian forces.
Haka kuma Firaminista Benjamin Netanyahu ya sake tabbatar da cewar wannan 'yanci ne na Isra'ila, kuma za ta ci gaba da kai hari akan abin da ke yin barazana ga tsaron Isra'ilar.
And Prime Minister Benjamin Netanyahu has also reconfirmed that this is Israel's right and it will continue to target threats to Israel's security.
A cikin wannan shekara ta 2018 mai shirin karewa, China da Amurka sun yi ta yaƙin cacar baki akan batun cinikayya, yayin da ƙasashen biyu waɗanda su ne suka fi wato ƙarfin tattalin arziki ke gwagwarmayar tabbatar da ƙarfin faɗa a jinsu a duniya. Gwamnatin Amurka dai ta yi ikirarin cewar China ba ta yin adalci a harkokinta na kasuwanci. Ita kuwa China ta zargi Amurka da ƙaddamar da yaƙin cacar baki mafi muni a tarihin harkokin cinikayya. Sai dai a cikin wannan watan sun amince su dakatar da harajin da suke sakawa junansu domin ba da damar tattaunawa. To Muhammad Annur Muhammad ya bi diddigin wannan batu, ga kuma rahotonsa.
We can no longer tolerate these chronic trade abuses, and we will not tolerate them.
Ba za mu ƙara amincewa da wannan mummunar keta haddin cinikayya ba, kuma ba za mu amince ba.
Wata ɗaya daga bisani, Shugaba Trump ya bayyana sanya haraji kan ƙarafa da goran ruwa daga ko'ina cikin duniya.
那就是坚决反对。
China ba za ta tsaya ta zira ido yayin da ake yin illa ga halattaccen 'yanci da kuma buƙatu ba.
Don mayar da martani, China ta sanya haraji akan kayayyakin Amurka da suka kai dala biliyan 3 da ake shigarwa cikin ƙasar, haɗe da naman alade da 'ya'yan itace na marmari tare da barasa. A cikin watan Mayu an sarara, to amma bayan mako guda kaɗai sai Amurka ta keta shi da ta bayyana kuɗin fitan kaya akan kayayyakin China da suka kai darajar dala biliyan 50, wanda aka aiwatar sau biyu a watan Yuli da Agusta. A nata martanin, China ta hari wani muhimmin ɓangare na siyasar shugaba Trump kamar manoma, inda ta sa haraji akan kayayyakin Amurka da suka kai dala biliyan 50. A watan Satumba, Amurka ta sanya haraji akan ƙarin kayayyakin dala biliyan 200 da za su shiga ƙasar daga China, kusan kayayyaki 6,000. A wannan rana China ta rama, inda ta bayyana sabon harajin kasuwanci akan kayayyakin Amurka da suka kai dala biliyan 60. China ta hari kayan da ake shigarwa daga Amurka na dala biliyan 110 daga cikin biliyan 130. Amurka ta hari kayan China da ake shigarwa daga China akan dala biliyan 250. To amma kusan rabi kenan kawai na jimlar dala biliyan 500. Kuma suna yin barazanar ƙara sakawa.
With 20% of our product normally going to China, we have to find a new home for that now.
Yayin da kashi 20 cikin 100 na kayanmu ke zuwa China, dole mu samo wani sabon wurin da za mu kai su.
Haka kwatsam kuma, bayan watanni na barazana da sanya harajin samun in sa maka, sai aka samu maslaha. A gefen taron kolin ƙasashe 20 masu ƙarfin arziki, shugaba Trump da takwaransa na China Xi Jinping sun amince da su dakatar da dukkanin saka sababbin harajin kasuwanci na tsawon kwana 90 domin samar da sukunin yin tattaunawa. Shugaba Trump na nuna ƙwarin gwiwar samun wata yarjejeniya, to amma har yanzu ba a sani ba ko zai iya cin mata, ko kuma rikicin kasuwancin zai ci gaba da tsamama ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Trump ya gana da sojojin Amurka da ke Iraki a wata ziyarar bazata da ya kai ƙasar. Ziyarar ta zo ne 'yan kwanaki bayan murabus ɗin sakataren tsaro Jim Mattis, saboda rashin jituwa da ke tsakaninsa da shugaba Trump a game da manufofin Amurkar a yankin.
Hukumar zaɓe a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce ta sake ɗage zaɓen ranar Lahadi a birane huɗu har zuwa watan Maris saboda matsalar rashin tsaro da kuma ɓullar cutar Ebola. So da dama dai ana ɗage zaɓuɓɓukan na Congo, inda shekaru 2 da suka wuce ya kamata a ce shugaba Joseph Kabila ya sauka daga mulki. Rundunar sojan Najeriya ta ce an kashe sojojinta 13 da ɗan sanda guda a wani kwanton ɓauna a ranar Litinin a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Wata sanarwa ta ce 'yan Boko Haram ne suka kai harin akan ayarin sojojin akan hanyar Damaturu zuwa Maiduguri. Masu aiko da rahotanni sun ce ba kasafai ba sojojin na Najeriya ke amsa cewar sun fuskanci koma baya irin wannan. To a wannan lokaci na ƙarshen shekara, jama'a da dama musamman ma a manyan birane na fama da kaɗaici, wanda idan ya yi tsanani to da wuya masu fama da shi su iya kauce mishi. Sai dai a nan Ingila wani matashi ɗan shekaru 32 ya bar aikinsa domin kafa wata ƙungiyar agaji mai suna Befriend, wadda ke taimakawa masu fama da kaɗaicin, musamman ma waɗanda suka manyanta. Gadi Ahmad Abba Abdullahi da ƙarin bayani.
Kaɗaici ya sa Mike kafa wannan cibiya domin taimakawa jama'a, musamman mutanen da suka manyanta.
Living in a city like London, where it's so fast-paced and there's always something going on, even though you've got mates around you, it can be quite isolating.
Idan kana zaune a birni kamar London inda al'amura ke gudana cikin sauri, ko da kana da abokai tare da kai, a wasu lokutan za ka iya fuskantar kaɗaici.
And I did feel quite isolated at the time.
A lokacin yana da shekaru 31, ya haƙura da aikinsa a London ya koma zama da iyayensa a Doncaster. Ya yi tunanin kafa cibiyar ce bayan ya yi aikin sa kai da wata ƙungiyar agaji makamanciyar tasa a London, inda ya ƙulla alaƙa da wata mata mai shekaru 70 da wani abu.
It allowed me to have like a connection to the community, and she was the rock was always there.
Hakan ya bani damar in yi alaƙa da jama'a, kuma mace ce mai ƙarfin hali da dattako.
And she was able to provide me so much like reassurance and wisdom and guidance.
Ta taimaka mani sosai da shawarwari.
And it's a really mutually beneficial thing.
Muna amfana da juna. A haƙiƙanin gaskiya, a irin wannan alaƙa, mutumin da ke fama da kaɗaici yana samun aboki wanda ke girmama shi.
While obviously the person who is isolated is getting company and companionship and being valued by someone, the befriender often is getting something out of it as well.
Shi ma abokin yana amfana da wannan alaƙa.
Shekaru 2 bayan kafa ƙungiyarsa, Mike na da ma'aikata biyar kuma ya ƙulla ƙawance fiye da 120.
Oh, fine, love. I've been watching all the children telling Father Christmas how good they've been on telly.
Kamar wannan tsakanin Hale mai shekaru 27 da Jin mai shekaru kusan 90.
I'm just so happy that I've been able to make such an impact on her life and take her shopping and do things that she might not have been able to do without me here.
Tana cewa ne tana farin ciki da yadda ta iya yin tasiri a kan rayuwarta, kamar taimaka mata wajen ɗauko kayayyakin da ta sayo daga kanti.
At first I didn't think I'd want it,
Tana cewa ne da farko ta yi tsammanin ba ta buƙatar ta, amma yanzu tana son alaƙar su ta ci gaba.
but I wouldn't want to stop now.
A bana dai, Mike ya shirya shagulgula har guda takwas ga mutane fiye da 200 da suka manyanta, tare da shirya liyafar cin abincin ranar Kirsimeti ga mutane 40, waɗanda idan ba don wannan dama ta samu ba, da sun yi bukukuwan Kirsimetin su kaɗai a gida.